Yan uwa matan da suke damuwa, ya mace daga ya aure shekara 3 shi tana damuwa ba ta haihuwa ba. Ya Allah shine mai bayarwa, Allah Hakim ne. Wata na bai baka dan baka gode ma Allah, shi ya san abin da ya shirya. Ya za ka zo mu da yara guda biyu.
Na'am.
Wani mutum mai mutunci yana tuka wahala ya wahala yake, ya auri mace, mace ta rasu, suna da ya uku. Yanzu yaro da ya rida koma ina kiristanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Biyun kuma suna nan, ɗaya a buge yake aka kawo mishi.
Inna lillahi wa inna
Shi babansa kuma yana nema abin da zai ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mahaifiyarsu ta rasu.
Inna lillahi wa inna
Uban ya rasa yadda zai da kan ɗayan, ya riga zai ga uban ni kirista ne, saboda ba samu tallafawa farko ba.
La ilaha illallah.
Ba samu a kula da su. An kawo mu ya a buge yake.
La ilaha illallah.
Duk irin waɗannan haka haka wata mace ta gaya mai, ya ce malam ka yi hankuri, na aikin baraki amma yanzu na aure, amma na tuna kamar zan mutu. Ce menene ajiya? Ta ce babanmu ne baya kula da mu, har yanzu gidan nan ba wanda ke kula da mu, la karatu islamiyya wala karatu aji wannan wa. Ya ce mu fada annu banza.
Hawla wala quwwata illa
To irin waɗannan in za a roƙo haihuwa ka roƙe abin zai ma amfana, ɗan da za a kula da su. Amma wata dan da ba za ka iya ba, ‘ya'yan da ba za ka iya ba, kar ma ka roke su.
La ilaha. Hasbunallah.
Allah yana abu ne Hakim. Yanzu ba ruwa muke ce muke a wani suna ta zagin ruwa ma, wani wurin ruwan ake nema, wani wurin ana neman ruwan ne.
La sarki.
Allah shi ke abin da ya gani dama. Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.